Ko za na sa maka
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahada Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau za mu sake kawo muku wata addu'a ce ta musamman na neman buɗi na arziki. Duk da cewa mun kawo muku addu'o'i a baya wanda yake shi ma na neman buɗi ne da samun ci gaba ɓangaren kasuwanci, ɓangaren aiki da buɗin hanyoyi ta yadda mutum zai samu rufin asiri gwargwado da arziki mai yawa na halas a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma har yanzu mun ga jama'a suna buƙata, wasu ma suna biyo mu su ce a ƙara ba su wani. To wannan da yake abu ne na amfanar da jama'a, mun ga cewa to bar mu sake dubawa mu kawo muku wata addu'a ta musamman, ita ma ta daban, akan neman biyan buƙata, akan neman samun buɗi na arziki da dukiya mai yawa. A wannan addu'an tana da muhimmanci sosan gaske, kuma ba ta da adadi, ma'ana za ka iya iya iyawanka ne ka ɗauke ta ta zama kamar lazim a koda yaushe kana karantawa, kila a ƙarshen kowace sallah, bayan ka gama kowace sallah, ko a sauran sallolinka na dare, ko kuma ka zauna ka yi sallar nafila ka yi wannan addu'a, wato kamar ta zama na musamman, ka yi wani adadi mai yawa, ba dai adadi. Bayan ka gama kuma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah akan ya buɗa ma ƙofofin arziki ta yadda za ka wadata, za ka iya ɗaukan ɗawainiyar iyalanka, 'ya'yanka, karatunsu da dai abin da ya shafi rayuwa, ba sai ka je roƙo ko ka je neman bashi ko rance ba. Addu'an nan tana da muhimmanci sosai. Amma kafin kawo muku wannan addu'a, ɗan uwa masu daraja, musamman wa'inda ba su yi mana subscribe ba, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. In dai kun ganta da jan rubutu ba ku yi mana subscribe ba kenan, to sai ku danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canza, to sai ku danna kuma su gani su amfana. A mun gode, Allah saka da alhairi. Addu'an arziki suna nan da yawa, kuma yana da muhimmanci a ce baya ga aiki da mutum yake yi to ya hada da addu'a. Ita addu'a ibada ce, ita addu'a hanya ne na ganawa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Saboda haka ba abu ba ne da ya kamata mu yi sake ko mu yi sakaci da shi. Kuma kamar yadda na faɗa muku a bidiyoyin baya, kar ka zauna ka ce ka ɓoye ɗaki kana addu'a ma baka aiki. Misali, baka fita nema, baka nemi wata sana'a ka fara ba, baka nemi wani kasuwanci ka fara, baka komai, ka ce kai addu'a za ka yi. A'a, musulunci ya hana mutum ya zama wato cima zaune. Musulunci ya ƙarfafa wato mutum ya je ya nemi halas. Ya za mu ga akwai da yawa daga cikin hadisai wa'inda suka ƙarfafa haka. Akwai ma hadisin da yake cewa akwai zunubin da istighfari ko wani aiki na ibada bai kankare shi sai neman halas, sai zufan da kai wajen neman halas. Saboda haka zaka tashi ka samu abin yi, sai kuma ka hada da addu'a. Saboda addu'a tana buɗe hanya, tana ƙara tasirin abu. Allah ya karɓa mana addu'o'in da muke yi. Ga addu'an kamar haka, kuma ana yin ta ba adadi ne, adadi mai yawa kamar yadda ne bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma sun wajahi bil yasar wala tabzil jahi bi iktar fas tarzika talabi rizqik wa astatifa shirara halqik fa abtaliya bihamdin man a'tani wa abtatin bi dhammin man mana'ani wa anta min wara'i zalika kullihi waliyul ita wal man innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kama sunta wajahi an sujudi li ghairik fasun wajahi an mas'alati ghairak. Wannan ita ce addu'a na ƙara samun arziki, wanda in muka ga mafhum ɗin addu'a ɗin, to lallai akwai abubuwa sosai Kuma akwai sunayen Allah kyawawa wanda idan aka roƙi Allah da shi yana karɓawa. Saboda haka kai dai kai wannan addu'a ba adadi, adadi mai yawa, za a samu dacewa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta, in ba ku mana subscribe ku danna mana subscribe. Kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo, sannan ku mana like, hakan na ƙarfafa mu. Kuma kamar yadda muka muku alƙawari, akwai addu'an da muka kawo muku gajera.